Yadda mai ilimi zai bada iliminsa, mai dukiya zai bada dukiyarsa, mai ƙarfi zai bada ƙarfinsa ya taimaki addinin Allah da shi. To shi kuma mawaki ne, saboda haka da wannan waken shi kuma zai bada tashi gudunmawa. To amma kuma wani abu in ba ilimi sai ga mutum ya kafarsa ta sami, shi yana ganin yayi daidai, amma ko a gurin malami za a ce ba daidai kai ba. To wannan baitin yana cewa la'alla rahmat rabbi, la'alla rahmat rabbi hina yaqsimuha, ina tsammanin rahamar Ubangiji lokacin da zai raba ta, yake raba rahamarsa, ta'ti ala hasabi al-isyan fi al-qasam, gurgurdan laifin ka gurgurdan rahamar da zai baka. To kada wanda ya fi kowa laifi ce zai fi samun rahama. To shi kuma Allah yana cewa fasaktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. To shi kuma yana cewa ta'ti ala hasabi al-isyan, kaga muna san rahama kenan yadda yake nuna, to ta saban Allah kawai sai mu samu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وهداة المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Wannan taƙaitaccen bidiyo ne akan wannan bidiyon da ya gabata, bidiyon malami Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda yake ya kawo baitin babban mawaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi waƙoƙi masu yawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, al-Imam al-Busiri, sannan ya fassara shi yadda yake so, ya kuma jahiltar da shi, ya aibata shi da cewa mabaraci ne, wanda ko da babu a wannan da na ɗan yanke, amma wanda ya ga full ɗin zai ga cewa ya faɗa haka. Na sani cewa wasu, kamar yadda ake yawan faɗa in muka zo za mu yi tsokaci tsokaci irin na ɗaliban ilimi, wasu suna shigowa su ce yanzu kai ne za ka yi wa malam wane raddi, kalli girman malam wane, shi ne kaza, kuma ka zo za ka yi tsokaci a kan maganarsa ko za ka yi raddi. To kafin kai wannan tunanin ya kamata ka fara tuna wane ne al-Imam al-Busiri. Kwata-kwata ba su yi zamani da dakta ba ma, ba su yi zamani da dakta ba, amma ka dubi yadda ya aibata shi. Kuma ni ina jin ko larabcin da al-Imam al-Busiri ya iya har ya rubuta waɗannan waƙoƙin, ya kamata a kira shi da malami. Balle duk wanda ya karanta tarihinsa zai ji cewa al-Imam al-Busiri ya haddace Alƙur'ani tun yana yaro, sannan ya bi malamai ya yi karatun addini. Sannan idan kana bibiyar waƙoƙinsa za ka ga cike suke, cike suke da abin da malaman adabi suke kira da attanasuddini kenan, na yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda za ka ga ayoyin Alƙur'ani ne da hadisai da abubuwa da suka faru na sira yake cusawa a cikin waƙoƙin nasa. Za ka iya ganin abun mubasharatan mubashar, za ka iya ganin sa, za kuma ka iya ganin sa gairul mubashar, duk ana samu. Wanda wannan yana nuna mana yadda al-Imam al-Busiri yake, yadda al-Imam al-Busiri yake a ɓangaren ilimin addini. Sannan idan ka ɗauki hamziyarsa za ka ga ya rubuta ta ne akan sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ka san ba yadda za a yi wanda bai da ilimi ya iya kawo wannan tarihin a waƙe kamar yadda al-Imam al-Busiri ya yi. Amma haka dakta ya sa wa idonsa kwalli ya aibata wannan bawan Allah, ya ce jahili ne bai da karatu. Wanda idan ka kalli baitin nasa za ka ga cewa ya dace da ayoyi da hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar ma yana ishara ne zuwa waɗannan ayoyin da hadisan. Wanda yana da kyau kafin mutum ya ɗauko wannan baitin ya ɗan koma baitin da yake bayansa kaɗan, shine baitin ya nafsu la taqnuti min zallatin azumat innal kaba'ira fil isyani kallamami. Wato ya zuciya kake ɗeba tsammani saboda zunubi wanda ya girmama. Ya ce ita kaba'ira kamar lamamu take gun sabo in dai an danganta ta da Allah subhanahu wataala. Don ƙarin bayanin wannan baitin, wanda wannan baitin ma kana kallonsa za ka jiyo ayar Ƙur'ani a cikinsa. La taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Abinda wannan ayar yake mayar da mu, wannan baitin yake mayar da mu zuwa wannan ayar kenan. Yanzu wanda ya wannan ma za a ce bai da ilimi. Sannan dan ƙarin bayani a gaba sai ya ce la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabil isyani fil qasami. Yace ina fata da Allah tana fa'idantar da taraji, ina fata rahamar Ubangiji lokacin da yake raba ta za ta zo ne gwargwadon zunubin mutum. Wato idan ya zamo kayi zunubi kamar girman Kano, gafarar Ubangiji sai ta zo ma kamar girman Kano. Idan kayi kamar girman Najeriya, gafarar Ubangiji da rahamarsa sai ta zo ma kamar girman Najeriya. Ala hasabil isyani fil qasami arbawa. Wanda idan ka kalli wannan baitin zaka ga cewa Yadda kaga yana ishara ne zuwa hadisi wanda yake ingantacce, wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi, wanda idan ka muka zo gun zaka ga yadda hadisin ya dace da wannan baitin. A hadisin Allah, hadisi ne kudusi wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa yabna adama, ya dan adam, innaka ma da'autani, haƙiƙa kai baka kira ni ba, wa rajautani, baka ƙaunace ni ba, gafautu laka, face na gafarta maka. In dai ka kira ni ka ƙaunaci rahama a guna, to zan gafarta maka. Alama kana fika, absa abin da ya kasance a cikin ka na zunubi, wala ubali, ba zan damu ba. Yabna adama, ya dan adam, law balagta zunubuka anana sama'i, da zunubin ka zai riske sama, zai kai har sama, wato ya cika ya kai sama. Sun mastaghfarta ni, sannan ka nemi gafarata, gafartu laka, zan gafarta maka, wala ubali, ba zan damu ba. Yabna adama, ya dan adam, law ataitani bi qurabil ardi khadaya, ɗan uwa mu kula da nan gun, ya ce da zaka zo min da cikin ƙasa na zunubi, sun malakita ni, sannan ka haɗu da ni, la tushrik bi shay'an, baka shirka ba, ka haɗu da ni baka shirka ba, baka haɗa ni a cikin bauta da wani ba, la'ataituka bi qurabiha magfiratan, zan zo ma da kwatankwacinta a gafara. Yanzu wannan bai daidai da ala hasabil isyani ba, yadda kai babban zunubin duk girman sa, to haka zan zo ma da magfira ala hasabil isyan. Kaga kenan kamar al-Imam al-Busi yana ishara ne zuwa wannan hadisin. Sannan bayan wannan, idan muka duba za mu ga a wani hadisin wanda Imam Muslim ya kawo shi shi ma, wanda hadisi ne wato ingantacce, kuma shi ma hadisul kudusi ne. Manzo Allah sallallahu ya ce aznaba abdun zamban, bawa yana yin zunubi, faqala ya ce Allahumma ghfirli zambi, ya ubangiji ka gafarta min zunubina. Faqala tabaraka wa ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce aznaba abdi zamban, bawana yayi zunubi zunubi, fa alima anna lahu rabban yaghfiru zamba, sai ya san cewa yana da ubangiji wanda yake gafarta zunubi, wa ya'khudhu bizambi, sannan ya riko da zunubin, ya wa mutum azaba da wannan zunubin. Wa ya'khudhu bizambi summa aada, sannan ya ƙara dawowa, fa aznaba, ya ƙara yin zunubi, ya ƙara irin wannan har a yi haka so uku. A ƙarshe Allah subhanahu wata'ala sai ya ce i'mal ma ita, ka aikata abin da ka ga dama, ka aikata abin da ka ga dama. Ba sha da Bahaushe yake cewa faqad gafartu laka, na gafarta maka, duk abin da ka ga dama ma ka aikata na gafarta maka. Yanzu wannan bai yi daidai da ala hasabil isyan na al-Imam al-Busiri ba? Bai yi daidai da ala hasabil isyan na al-Imam al-Busiri ba? Sannan bayan wannan akwai ayoyi wanda su ma suka yi daidai da ala hasabil isyan na al-Imam al-Busiri ɗin nan, wanda daga ciki akwai wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamata ta yalwaci kowane abu, ta yalwaci kowane abu, kowane irin zunubi kai rahamata za ta yalwace shi, ala hasabil isyan. Sannan bayan wannan za mu ga akwai wadda take ma ƙari akan abin da shi al-Imam al-Busiri ya faɗa, shine ayar da Allah subhanahu wata'ala ya faɗi laifi kuma ya faɗi makoma za ta kasance wuta, sai ya ce illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, ya yi imani, wa amala amilan salihan, wa amala amalan salihan, ya yi aiki aiki managarci, fa ula'ika, waɗannan, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, Allah subhanahu wata'ala yana canja sayyi'arsu ta zamo hasana. Wato zunubi suka yi, maimakon sun tuba a gafarta musu zunubin, sai a mayar da zunubin ya koma kyakkyawan aiki, sai a mayar da zunubin ya koma kyakkyawan aiki. Kaga wannan ai ya wuce ala sabil isyan ma. Shi ala sabil isyan shine a goge ma zunubin, amma shi wannan kuma mayar da zunubin za a iya zama hasana. Yanzu sai a ce wannan ayar tana nufin mu je mu ta sabo kenan, mu ta zunubi, kamar yadda dakta ya fassara wancan hadisin. Sannan wannan fassarar da na ita ce fassarar dai da malaman tafsiri suka yi, kamar yadda za mu gani a tafsiru Tabari ya kawo tafsirin Sa'idu bin al-Musayyib, ya ce ma'ana fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, ay tasiru sayyi'atuhum hasanatin lahum yawmal qiyama. Wato mummunan ayyuka da suka yi sai ya koma kyawawan ayyuka ranar alkiyama, in ji Sa'idu bin al-Musayyib. Kaga irin fassarar da na yi kenan, wanda shi ma yana ƙari ne akan ala sabil isyani. Sannan bayan wannan idan muka duba za mu ga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, shi ma irin wannan fassara yi, Ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, shi ma zaka gan shi a tafsiru a Tabari din. Ya ce humul ladina yatubuna, su ne wanda in sun yi zunubi suke tuba. Fa ya'maluna bi ta'ati, su yi aiki da da'a. Fayubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin hina yatubun. Sai Allah subhanahu wata'ala ya musanya munanan ayyukansu da kyawawa lokacin da suke tuba. Ba wai a shafe zunubin nasu ba, a'a, zunubin nasu ma sai ya zamo lada. Yanzu wannan ba za a ce yana gaba da alhasabil isyan ba. Sannan Ibnu Kasir ya kawo wani hadisi a fassarar da ya yi wa wannan ayar, wanda wannan hadisin yana ma gaba shi ma da alhasabil isyan da Busiri, kuma mutum zai ce wannan hadisin yana nuna cewa a ci gaba da sabo, a dinga saba wa Allah kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na san ƙarshen ɗan wuta fita da wuta da ƙarshen ɗan aljanna shiga aljanna. Ya ce mutum ne yu'ta bi rajulin yawmal qiyamati, ana zuwa da mutum ranar alkiyama, fa yuqalu, sai a ce nahu kibara zunubihi, ku kawar da ko ku nisantar da manyan zunubansa, wasaluhu an sigariha, ku tambaye shi ƙananunta. Ƙala, ya ce mai ruwaya kenan, fayuqalu lahu, sai a ce da shi wannan wanda ake tuhuma ɗin, mutumin da aka zo da shi, alimta kaza wa kaza, kayi kaza da kaza, kayi kaza da kaza, wa alimta kaza wa kaza, kayi kaza da kaza. Ƙala, mai ruwa ya ce, fa ya ƙulu, sai shi wannan da ake tuhumar ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, laƙad alimtu ashiya amma a hahunan, na aikata abubuwa da yawa wanda ban gansu a nan ba, na aikata manyan zunubai wanda ban gansu a nan ba ya Allah. Ƙala, sai mai ruwa ya ce, fa da hika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda manzo Allah sallallahu yake son rahama da gafara ga bayansa, da ya faɗi wannan sai yayi dariya sallallahu alaihi wasallam, yayi dariya. Ƙala, mai ruwa ya ce, fa yuqalu lahu, sai a ce da shi wannan wanda ake tuhuma, laka makana kulli sayyi'atin hasana, a wato maimakon kowace sayyi'a da kai, duk zunubin da kai, duk zunubin da kai, to an mayar ma da shi hasana gaba da ala hasabil isyan. Wato zunubin da kai maimakon a yafe ma a ce an bashi, ya koma hasana, lada ma aka baka. Yanzu wannan sai a ce ana cewa mutum ya je ya yi zunubi kenan. Sannan bayan wannan za mu ga shi ma a hadisi ingantacce Annabi sallallahu ya ce akwai mutanen da za su dinga fatan da ma sun yi zunubi da yawa, da ma sun yi zunubi da yawa. Sai sahabbai suka ce saboda me ya Rasulullah a ranar alkiyama za su dinga fatan da ma sun yi zunubi da yawa? Sai sahabbai suka ce saboda me ya Rasulullah? Sai manzo Allah sallallahu ya ce su ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake mayar da munanan ayyukansu su koma kyawawa. Yanzu wannan ba ma a gaba da alhassanul isyan yake ba, kuma sai a ce yanzu ana nufin mutum ya je ya ta sabo kenan, ana nufin mutum ya je ya ta sabo kenan. Sannan bayan wannan idan muka duba za mu ga cewa akwai hadisi shi ma wanda yake ingantacce, hadisul bitaqa, wanda ake zuwa da mutum ranar alkiyama. Hadisi ne ingantacce, za a zo da shi ya yi zunubi, za a zo mai da sijillat na zunubi guda 99, kowanne daga ciki iya ganin idon mutum ne za a zo da shi. Shi wannan mutumin ma ya riga ya sallama kawai, ya san kawai tafiya za a yi. Sai a zo da wata 'yar biɗaƙa, 'yar takarda, 'yar takarda wadda a cikin takardar nan ba komai ba ce sai la ilaha illallah, la ilaha illallah ce kawai a ciki, ba komai bayan wannan, ba wani abin alkhairi da ya zo da shi bayan wannan abin da yake cikin wannan biɗaƙa. Ana zuwa da wannan biɗaƙa sai ya ce Allah, ma hadhihi albitaqa ma hadhihi sijillat, ya za a haɗa wannan ƙaramar takardar da waɗannan sijillat ɗin, ta ya za a yi wannan? Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce innaka la tuzlamu, kai ba za a zalunce ka ba. Sai a ɗauko waɗannan sijillat ɗin ganin ido guda 99, kowanne ganin ido, da kuma wannan bitsaƙa guda ɗaya ƴar ƙarama wadda la ilaha illallah take ciki. Sai wannan sijillat ɗin su yi rauni, sai la ilaha illallah ta rinjaye su, sai la ilaha illallah ta rinjaye su. Yanzu Dakta sai ya ce wannan ana nufin mutum ya je ya sabo kenan.
Saboda haka ala hasabil.